Ramadan ya zo, ana so mutane su yawaita karatun Alƙur'ani ko kuma sauraron karatun Alƙur'ani. Kuma mutane suna da dama da za su yi amfani da wayoyinsu wajen su saurari Alƙur'ani ko kuma su karanta Alƙur'ani. So amma matsalar da muke samu akan manhajojinmu shine yawanci manhajojin da za a gani na Alƙur'ani ana buƙatar ka yi amfani da data sannan ka saurara. So kuma duba da yadda data ta yi tsada, shine zan kawo muku wata manhaja ta karatun Alƙur'ani wanda ba ta buƙatar data, offline take aiki, ko ba data tana yi. Idan kuka kalli wannan bidiyon nawa, ina roƙon alfarma ku sharing ɗinsa, saboda idan kai sharing wani ya kalla ya amfana da shi, kai ma za ka samu lada. Abu na farko, sai ka shiga cikin Play Store ɗinka, sai ka zo wajen searching a nan gurin, sai ka rubuta Al Sudais Offline, sai ka yi searching. Idan kai searching, za ka gan shi haka da wannan logo ɗin. Ga shi ni na riga na yi installing. Kawai abin da za ka sai ka zo ka danna open, sai ka je ciki. To wannan gurin Sheikh Sudais Full Quran Offline, nan ne za ka yi amfani da wannan manhaja ta Alƙur'ani ba tare da ka saka data ba. Haka kawai za ka yi amfani da shi kuma tare da ka saka data ba. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon nawa, ina roƙon alfarma ku sharing, saboda duk wanda ya amfani da wannan bidiyon ya karanta Alƙur'ani ko ya downloading na Alƙur'ani sanadiyar ka, za ka samu lada. Na gode.